Rabi'u Musa Kwankwaso cike yake da farin ciki irin zaman nan da ake yi. Labari da zan isar maka da ya ishe ni da ɗumi-ɗuminsa kafin a gama. Jin ƙungiya ta to ita ma Kwankwasa kawai, wadda ta haɗe sunanta Kwankwasa kawai Shekarau. Take ƙarƙashin jagorancin Yakubu ɗan gawan Jinzau, lokacin da suka zo, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso saboda murna ya ɗauki sabuwar mota dal ya ba wa shugaban wancan ƙungiya. To kai ba a wani waro ka tsaya, akwai taka, ka jira mu tukunna in an gama. Idan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayar a can, to kai kuma saurare mun an gama zaɓe za ka ga ruwa mai wayan da gidan da za su yi wannan ƙungiya. Ina farin cikin gayyatar Khadimul Islam na ƙungiyar hannun dasawa hannun cirewa, shehin malami, da ya zo in gabatar da addu'arsa a wannan waje ne. Akan wata lawo a yi addu'a sannan sai mu.
Amin. Allah ba su da Najeriya. Amin. Ga ba ta kare.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان آمنوا بربكم فآمنا.
Allah ka ba su da Najeriya.
وتوفنا مع الأبرار. الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ka ba su da Najeriya.
PDP! Kwankwasiya! PDP! Kwankwasiya! Kwankwasiya! Shekariya! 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 Ga Rabi'u ga Sardauna, ga Rabi'u ga PDP! Mai girma Sardaunan Kano, ƙungiyar hannun dasawa hannun cirewa kenan wanda suka zo wannan guri. Yanzu mun saurari addu'a daga Khadimul Islam. Zan gayyaci sakataren wannan ƙungiya, Kwamar Malam Sani Roni Danye, buɗe ta shi mai jawabinsa da minti 1. Kwamar Sani.
Allah ka ba Sardauna Najeriya.
Kwankwasiya.
Amana.
Amana.
Sai da amana.
Kwankwasiya.
Amana.
Amana.
Sai da amana.
PDP.
Power.
Sardauniya Kwankwasiya.
Amana.
Hannun dasawa.
Hannun cirewa.
Hannun dasawa.
Hannun cirewa.
Kwankwasiya Sardauniya.
Amana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma Sardaunan Kano, tsohon gwamnan Kano, tsohon ministan ilimi.
Radiyallahu ta'ala anhu. Shugaban ƙasar Najeriya.
Hannun dasawa, hannun cirewa. Mai girma sakataren ƙungiya hannun dasawa hannun cirewa. Yan uwana abokan tafiya mata, assalamu alaikum. Mai girma Sardauna, wannan tawaga ce kamar yadda aka gabatar ta ƙungiya hannun dasawa domin ta kama ziyara bisa ibtila'in da ya faru da jajanta ma, kuma ta yi amfani da wannan dama ta yi ma addu'a. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kare mu a duk al'amuran da muka sa a gaba. Bahaushe yana cewa in za ka gina ramin mugunta, ka gina shi gajere, ko ba komai kila ka leko da kanka ka yi ihu, kila wanda bai san abin da kai ba ya taimake ka ka fito daga wannan rami. To abubuwan da ake yi mu mun san Ba inda za su, taki ne a gare ka, ramin da ake haƙa in Allah ya yarda su za su faɗa. Sardaunan Kano mutum ne mai soyayya al'umma, soyayya mutan Kano, soyayya mata, soyayya matasa. Ba ka mugunta a tarihi. A kasancewa ta ɗan ƙaramar hukumar Dawakin Tofa kuma ɗan jihar Kano, ni na san abubuwan da kai a taƙaice, domin duk wannan kuwa da ake yi da haragaga da hayaniya ta al'ummar Kano ta fi kowanne al'umma yawa. Lokacin ka kana gwamnan jihar Kano, kai ne ka jagoranci kidaya wadda har ake tunkaro da ita cewar mutanen Kano su suka fi kowa yawa. Lokacin ka ne aka samu wannan nasara. Ba na mantawa a wannan lokaci ni a gurina kai uba ne a gurina sosai, domin tenuwa ka ta farko aka yi wannan abu, aka yi wannan kidaya ta jihar Kano, mahaifina shi ne ya ma sakataren kidaya a wannan lokaci a jihar Kano. Sannan kamar yadda na faɗa, kasancewa ta ɗan ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, kayan aiki wanda ba za mu manta da kai ba, wanda a wannan lokaci muna ganin gwamna namu ne bai yi mana kaso 1 cikin 100 da abin da kai mana ba. Titin da ya same mu wanda daga Dawakin Tofa zuwa Tofa, wanda a wancan lokaci in aka yi ruwa ba a iya cin kasuwa, ba a zumunci, ba a mu'amala tsakaninmu da 'yan Tofa. Kai kai mana titi wanda har yanzu yana na ana amfani da shi tsakaninmu Tofa da Dawakin Tofa. Kuma kai kai mana titin daga kwanan Tattarawa ya bulle da titin Tambata. Wannan a ƙaramin lokacin da ka samu, kuma asibitin da muke amfani da shi kai kai mana wannan kenan, wanda a wannan gwamnatin ba mu samu irin wannan damar ba. Da wannan nake fatan alkhairi, ina fatan kuma Allah ya sa ranar da Madugu zai zo ya zama cewar kai za ka karɓe shi a jihar Kano. Kai ne mai masaukin baki. Mu ga cewar ma motar da Madugu zai shigo in an buɗe hannun dama Kwankwaso, sai kofan an buɗe Sardaunan Kano ne a ciki.
Alhamdulillah. PDP! Kwankwasiya! Ji masa gana a daidai wannan gaba. Nake farin cikin gabatar da shugaban wannan ƙungiya ta hannun dasawa hannun cirewa, Malam Auwalu Wawo, ya gabatar da jawabi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwankwasiya. Kwankwasiya. Amana. Amana. Hannun dasawa. Akwai fa hannun da zai jagoranci cire wannan. Ko ake faɗa a hankali? Hannun dasawa. Hannun dasawa. Hannun cirewa. Allah Ubangiji ya taimake mu mu haɗa hannu da mai girma waliyin Allah Sardaunan Kano mu tsige wannan hukuma. Mai girma shugabanmu, ubanmu, jagoranmu, waliyin Allah, malami fadan Allah, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon minista na ilimi, ɗan takarar shugaban ƙasa, mai girma Malam Ibrahim Shekarau, mai girma Alhaji Yakubu Yarima, shugabanni na wannan gida, mai girma Sani Makale da shugabannin hannun dasawa, Kano Central Chairman, Kano South Coordinator, a Treasurer, mai girma Sakatare, Woman Leader da dukkanin 'yan ƙungiya da ciyamomi ƙarƙashin jagorancin algon ciyaman na wannan ƙungiya ta ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Ban zo na yi magana ba, jaje ne ya kawo ni a karo na biyu. Karo na farko na zo da hawaye da kwalla, Alhaji Yakubu Yarima ne ishare mun tun kafin zo gaban mai girma Sardauna. A karo na biyu na zo cike da alhini, na kasa haƙura, kamar yadda ragowar 'yan ƙungiya suka ce su ma sai sun zo sun nuna jajensu a gare ka. Abin da ya sa duk muke wannan jaje ko muka tsinci kanmu a cikin damuwa, da girma Sardauna, gwamnatinmu tana sahun gaba wajen musguna maka, wajen ɓata maka, wajen ganin ta ci zarafinka, wajen ganin ta yaga rigar mutuncinka. Amma ina so in gaya maka da dukkanin mutanen da suke wannan gida, ba kai suke ba, mu suke wa.
A bayanai na malamai, a bayanan da kuka yi a baya, kun shaida mana cewar duk mutumin da ya zo yi kamfen ga wani mutum domin biyan buƙatar kansa, babu wata hujja domin an yi kwalla, an ce za a taimake mu, za a taimaki addininmu, za a kare mutuncinmu, za a siya wa jihar Kano da Arewa da Najeriya mutunci, za a ƙwace ta daga hannun azzalumai. An ci kuɗaɗen makamai, an ɗebi kuɗaɗen Paris Club, an ɗebi kuɗaɗen kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ashe wa'annan da suke magana su ne suke so su je su daka gurin wawa. Abin takaici, mai girma Sardauna, na sani za a yarda da ni idan na faɗo ire-iren mutanen da suke sahun gaba wajen lalata tattalin arzikin Najeriya, waɗanda suka yi dillancin siyar da kalorin Najeriya, waɗanda ‘ya'yayensu suna da nafkin a gindinsu ko shekara 2 ba su ba, aka samu filaye masu kyau na biliyoyin kuɗi a Abuja aka siya musu. Waɗannan ‘ya'yayen ba a tabbatar za su rayu ba, za su rayu ba. Wa'annan mutanen su ne 'yan sahun gaba, su suke ba wa gwamnati shawara, su ne ma gwamnoni, su ne 'yan gaban goshi. Mai girma Sardauna, mutanen da suka zo suka ce a zo a jaɓi jam'iyyar APC, aka zo aka tallata gwamnatin tarayya, muka faɗi, muka tashi, muka shiga Kaduna, muka shiga Abuja, muka je Lagos. Duk da dogaro da wa'annan bayanan na wa'annan mutanen, yau jam'iyyar APC ta kansa ta fara cin zarafi. Idan ka ɗauko mana in a siyasa akwai, in aka ce a siyasa ana ba mutum matsayi irin na addini, to za mu ce Adamu Aliyu Birnin Kudu da Buji, in baka mu kira shi wali ba, za mu ce sufi ne a jam'iyyar APC a musu ya bayani. In muka kira wasu da yaya hamma, za mu ce wali ne shi ko sufi ne a ciki. In muka kira ire-iren waɗannan mutanen, su Buba Galadima, su Jafaru Isa, waɗanda tun suka daɗe a cikin EFCC, ta kansu ma aka fara, ba su da makoma. Kuma an yi haka ne domin kar mu sare mu ma za a taimake mu. Muka haƙura. Yau ire-iren mutanen da suka rage da daraja da mutunci a arewa, yau a arewa idan ka ce mai girma Sardaunan Kano, shugabannin tsofaffin gwamnonin arewa gabaki ɗaya, ko ce na Najeriya gabaki ɗaya, duk wani gwamna da i gwamna a lokacin zangonsa a shekara 8, yau ga jagoransa, shine shugabansa, shine bango da muke kallo a matsayin ubanmu, a matsayin wanda zai tsare mutuncinmu. Yau an zo mutanen da suka ce ba su iya ba, muka dogara da cewa za su taimake mu, su suke zuwa suke ci musu mutunci, kuma mu ake ci mutunci a jihar Kano. Iyayenmu sun mutu, Allah ji mai girma mai martaba sarkin Kano, Allah ya ji kan mai girma dan masani, Allah ya ji kan mai girma Galadima da sauran waliyan Allah, mai girma Isiyaka Rabiu da sauran malamanmu yau sun tafi. Na yi imani da suna nan da dare, wannan mahaukaciyar gwamnatin su ma sai ta latsa, sai da ta latsa Sardauna ba ta ji kunyarsa ba. Ubanmu mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zaki ne, zakanya ce. Mun sani ana nan ana ta naɗa mai tarko, amma mutum shigo don ubansa. Mu warki ne shi ma malam abin da yasa aka latsa shi. Malam kullum kalmarsa Allah da annabi, kullum kalmar malam a zauna lafiya, kullum kalmar malam kada a zo a yi tarzoma, kullum malam shi a siyasa cewa yake a zauna lafiya. To mu mun koyi wannan tuntuni. Mai girma Sanata Kwankwaso ya zo ya ɗora mu akai, kuma ya koya mana naƙi, ya koya mana cijiya a gurin zalunci. To wannan mun dogara da shi, duk mutumin da ita zai taɓa mu mun shirya, kuma mu kududdufin barkono ne a tafiyar mu ta Kwankwasiya. Don haka muna jam'iyyar APC, muna ganin yadda ake taɓa mutuncin mutane. Yau kwanan nan Olisa Metuh, abin da ake cewa ya ɗiba na sharri na ƙarya a gaban kotu, saboda takaici sai da ya faɗi. Allah ya taimaki dattijan arziki. Muna nema kamar yadda na zo a kwanakin baya, a shekarun baya, na zo na nemi gafara a gabanka ba tare da ganin kowa a nan ba. Allah Ubangiji ki ba wa Tanko Yakasai damar da zai yafe min, domin na ɗauke shi a matsayin wani mutum da baya kishin al'umma a lokacin da yake bayanai na gaskiya. Shi da izo cewa ya ce gasa in an isa a zuwa kwata, Wannan dattijo ina fata Allah ya sa in zama kamar sa, domin ya cika jarumi. Mai girma Sardauna, muna fata wannan ukuba da aka zo aka samu a cikinta, muna fata wannan zalunci da aka zo aka samu a cikinsa, muna fata wannan yunwa da aka kawo mana, wannan ƙin juna da aka kawo mana, wannan barazana da ake mana, mai girma Sardauna, Allah ya sa ka haɗu da ubanmu, ku haɗa kai ku zo ku zama mana gata. Muna fata ka riƙe hannun mai girma sanata, sanata ya riƙe hannunka, ku yi kuri ku sama a tsakiya. Mun tabbatar idan muka yi wannan ba ba are ba kowane ne. Mai girma Sardauna, mu 'ya'yan jam'iyyar APC da muka tallata muka ce za a yi aikace-aikace na alkhairi musamman a jihar Kano. Mai girma Sardauna, mun ga an yi manyan aiki a gwamnatin tarayya, an gina mana katafaren gidan bursuna. A ragowar jihohi kuwa an gina manya-manyan gidan mahaukata. Kaga an nuna mu 'yan arewa barayi ne, macuta ne. Sannan a can wasu guraren kuma an nuna duk gabaki ɗaya ba mu da tunani, ba mu da ƙwaƙwalwa. Wannan aiki da gwamnatin tarayya ta yi, Allah Ubangiji isa wanda i gina wannan abin, Allah isa ya fi kowa amfana shi. Allah Ubangiji isa idan ya zo ya shiga cikin wannan gidaje na yari da aka gina mana, idan da ragowar shekaru Allah ya sa ya kare su a nan mahaukatan nan na Jigawa. Sannan muna fata wannan gamayya ta auratayya da za mu yi, Allah isa ta zama alkhairi ga addininmu, ga jihohinmu, ga al'ummanmu. Muna fata aikace-aikace da kai na alkhairi wannan su ne suke bibiyar ka. Yau da ba abin alkhairi aka yi a jihar Kano ba maganar Sardauna ake ba, domin akwai 'yan siyasa watakila tun kan ka zo suna na har yanzu da ransu. Akwai 'yan siyasa yanzu da suke tasowa watakila da sunansu ne, amma shi aikin alheri baya gogewa. Shi kuma wannan da isa mu a cikin wannan ukuba, ga mu gashi nan muna jira 2019, kuma muna kira ga dukkanin mabiya ɗariƙar gidan nan ta Sardauna, domin kullum ko a sahun sallah muka idan muna jan hankalin mutanenmu a je a yi katin zaɓe. Mun sani sun tanadi mukamai, sun tanadi barandami, sun tanadi kuɗaɗe. Na rantse da zatin Allah a yau a ce daga nan Haɗeja Road a tafi har Murtala Muhammad, ko kuma nu musamman daga nan ƙofar ɗan Agundi a tafi har Sabon Titi, ga takarda a sa su hannu. Idan mutanen gurin aka markaɗe su aka kwandemin ɗinsu, gwamnatin tarayya da ta jihar Kano za ta zarce. Idan ba a yi ba, ba za ta zarce ba, wallahi sai sun sa hannu. Ba mu ne a gabansu ba. Allah ya taimake ka.
Amin.
Mai girma jagororinmu suna maka addu'a, Allah ya tsare mutuncinka. Allah Ubangiji isa wannan abin da aka yi ma, Allah Ubangiji isa shine sanar samun nasararka. An zo a gidanmu mai girma da Adamu Yunus Dangwani a tafiyar Kwankwasiya, an rasa yadda za a yi alaƙa Sanata Rabi'u Kwankwaso, an je an fara shafa kansa. To shi ma ba kan wallasa ba ce, kuma muna nan mun shirya idan an tattara ku an kai ku bursin, to mu irage muna nan muna jiran su. Kuma na faɗa wannan babban ɗaki a bursuna, mutum ko iya so ko baya so sai ya shige shi, in ma bai shige shi a nan ba sai ya shige shi a lahira. Domin muna nan muna addu'a, Allah baya barin zalunci kuma Allah baya bacci. Allah Ubangiji ya taimaki Sardauna, ya taimaki Sanata Rabi'u Kwankwaso. Allah ya haɗe kanmu. Allah Ubangiji i ba mu nasara a dukkanin inda muka sa gaba. A ƙarshe ina wa ragowar mabiya musamman Sale Yakubu Yarima Sani Makale, wannan aure da aka kulla tun a baya ina alfahari a tafiyar Kwankwasiya ne na fara cewa a zo a haɗa wannan haɗaka. Su Sani Makale da sauran mutane masu mutunci suka goya mana baya a nan gidan, su suka fara fito aka ce a yi ta. In Allah da za mu yi bikin raba goro na wannan auratayya. Duk mutumin da baya so ko baya son ci gaban jihar Kano. Na gode, salamu alaikum.
Girma Sardaunan Kano, jawabi kenan daga ƙungiyar shugaban ƙungiyar hannun dasawa hannun cirewa. Girma Sardaunan Kano, ko babu komai ya tabbata cewa wannan ƙungiya ƙungiya ce ta masoya jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Domin duk maganar da suke akan Allah ya haɗa kawukan ku domin ku za ku ceci mutanen Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Girma Sardaunan Kano, a cikin wannan ƙungiya akwai jerin shugabanni wanda ya kamata na faɗe su domin ka ji. Akwai Honorable Awwal Waru ɗin, shine mai zane, shine wanda ya gama jawabinsa yanzu, mai girma Sardaunan Kano.
Akwai sakataren wannan ƙungiya, Alhaji Aminu Imam Wali. Ai miƙewa za ka yi, Sardauna ya ganka. Aminu alaikum salam. Akwai Malam Muhammadu na Kata, shine vice chairman. Akwai Honorable Garba Mai Salati Garko, shi ma muna tare da shi, shine na coordinator Kano South. Akwai Alhaji Awali Yahuza, shine treasurer na wannan ƙungiya. Akwai mace mai kaman maza, kwarin ma akwai Hajiya Rabu Hoto Hukumar Lida, muna tare da ita. Akwai Malam Ali Jibo Algon Ciyaman, muna tare da shi a nan. Akwai Malam Munzali, wanda shine state PRO. Akwai Hajiya Fati Musa, ita ce shugaban mata ta Kano Central Women Leader. Akwai Lawan Miko, shine organizing secretary. Akwai Hajiya Fati, vice women leader. Akwai Alhaji Ibrahim Zara Kubozo. Akwai Sheikh Jafar, wanda yi mana addu'a daga Mali. Akwai Honorable Garba Mai Salati Garko. Wayannan su ne jerin shugabanni da suka zo. Daga ɓangaren mai girma Sardaunan Kano, akwai kuma shugabannin kungiyoyi da muke tare da su. Akwai Malam Bashir Ya Kasai, muna tare da shi a wannan waje. Akwai Alhaji Sani Makale, kura mai tafiya sa'a, muna tare da shi. Akwai masoyin Sardaunan Kano, Alhaji Garba, shi ma muna tare da shi a wannan waje. Akwai distinguished sanata kuma ɗan takara, injiniya, shi ma muna tare da shi. A daidai wannan gaba, saboda mutane suna jira mai girma Sardauna, ina farin cikin gabatar mana da tsohon malamin makaranta.
Abin mai hangen nesa.
Sai tsallake. Tsohon malamin makaranta, tsohon shugaban makaranta, tsohon sakataren shiya, tsohon babban sakatare a ma'aikatu. A wannan ai ka kalli ne sai tsallake. PDP! PDP! Power!
Da Allah ku tsaya, ku ci gaba.
To shi ke mai girma Sardauna ya kalli ai ya ce tsaya. To shi ke a to dan majalisar sarki Sardaunan Kano, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a tsohon jam'iyyar ANPP, tsohon gwamnan jihar Kano karo na ɗaya, karo na biyu, tsohon ministan ilimin tarayyar Najeriya, ɗan kwamitin ƙola a jam'iyyar PDP, shugaban tsofaffin gwamnonin jam'iyyar PDP na tarayyar Najeriya, abokin tafiyar Dr. Rabi'u Musa.
One house. One house. One house, one house, one house.
Mai girma shugaban wannan ƙungiya, masu girma sauran shugabanni da 'ya'yan wannan ƙungiya, masoya da magoya baya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ba mu ikon wannan saduwa cikin wannan wata mai albarka. Fatan Allah ya sa ya zama alheri a gare mu, da addininmu, da rayuwarmu, da ƙarshen dukkanin al'amuran.
Amin.
Ina yi muku godiya mai tarin yawa saboda wannan ziyara da aka kawo domin sada zumunci da girmamawa da fatan alheri da kyautata mana zato. Ba mu yi mamaki ba, domin duk wanda ikon ya tashi a Kano da Najeriya a yau ya san tafiyar da ake yi, musamman gwamnatin tarayya, tafiya ce Wanda sai dai mu ce Allah kana gani. Jam'iyyar APC, duk wanda zai rubuta tarihinta,
Na'am. Ka fi shi sani wallahi.
in dai bai sa sunan Ibrahim Shekarau ba,
Aikin banza yi.
ƙarya yake, tarihi bai cika ba. Sai da muka yi wata ɗai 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 wata 7, gidana da gidan Tom Ikimi daga jam'iyyar ACN, mu ne inda muka ba da gidajenmu suka zama sakatariya. Duk wata constitution da manifesto na APC, babu kalmar da ban rubuta da hannuna.
Na'am.
Kuma wallahi ne rantsuwa ba zan kafara ba.
Na'am.
Waɗanda suke ƙaryar jagorancinta a yau, da na Kaduna da na Lagos,
Na'am.
yadda kuka ji a rediyo an raɗa wa APC suna, billahi azim haka suka ji. Wata 7 nan da muka yi, babu kalma ɗaya daga gare su. Kuma a lokacin nan masu giggiwa a cikin 'yan kwamitinmu daga jam'iyyar CPC, in sun tashi magana sai sun kawo sunan wani. Muka ce a mu ba fa dan wani muke gina APC, don ci gaban Najeriya, ko ba don muna ƙin wata jam'iyya. Burinmu shine a samar da jam'iyyu guda biyu masu ƙarfi, yadda mutane za su dinga darje shugabanni a cikin wa'annan jam'iyyu.
Gaskiya ne.
A lokacin nan mutum ko ya so ko ya ƙi ya san cewa babbar jam'iyya ta ƙasa ita ce PDP. ANPP ƙarfinta a arewacin Najeriya ne. ACN ƙarfinta a South West yake, ƙasar Yarbawa. APGA ƙarfinta a ƙasar Inyamurai yake. CPC ba inda ma take. Domin ko gwamnan Nasarawa tsautsayi ne, ɗan PDP ne, aka hana masa takara, jam'iyya shi suke so, ya koma CPC. Har gobe mafiya rinjaye a jihar Nasarawa 'yan PDP. Amma aka zo aka yi makarbiya, aka yi wa mutane ƙarya da yaudara. Mun tausaya wa ɗan uwanmu, na tausaya wa abokina Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanda kullum wancan shugaba yake ta zarya, mu ba ma a biyowa ta kanmu.
Na'am.
Randa za su zo zawarci, aka ce mu jira a nan gidan tun safe, muka jira har magariba. Aka zo aka wuce, aka yi ƙarerayi, muka ce ai a hankali. Muka yi sa'a, maƙocina, abokina Sule Lamido ya gano karatun tun da wuri. Ɗan uwana, abokina, baban gida Aliyu na Naija, shi ma ya ce kai, wannan karatun ba gane ba. Da yawa mun aika saƙonni, amma da yake shi Allah hanyoyin karantarwarsa da yawa.
Na'am.
Wani aimar karatu da sauƙi, Wani a rankwashe shi, wani a matsa shi. Tunda Annabi mu sallallahu alaihi wasallam sai da ya samu matsa, kowa da irin hanyar karatunsa. Amma mu mun kyautata zato, dama mun ce ramin ƙarya ƙurarre. Aka zo aka fara tafiya, ta ci ba ta ci ba, yau ne gobe ne. Aka ce za a zaƙulo zaƙaƙurai a yi musu minista. Muka jira wata ɗai ɗai ɗai, wata 6. Ko kamfanin gidanka ne na kan kanka, kai wata 6 ba a ƙulla komi, sai ya ji jiki. Ƙasa kamar Najeriya aka batta da irin wannan wasalere. In mun ɗauka wato za a zaƙulo gwanaye fitattu, sai aka ƙare da shekara yi. Tun sannan mun san tafiyar bayan da za kuma uwa uba kullum muna wannan karatun a fili. Malam Aminu Kano tuni ya gaya mana kuma ya sa mana ma'auni. Duk wata gwamnati, duk tsarin da za a yi ma, dukkan tsarin nan idan ba zai haifar da sauƙin samun kwanon tuwo ba, duk ƙarya ne. Kuma muke tunasar da mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mai ɗungurungun, shi ya ɗaga hannu ya ce, to ya Allah, duk wanda ka ba jagorancin al'ummata ya kuntata musu, Allah ka kuntata musu. Sai mun faɗi wannan, wasu ke cewa an zafa, muka sha ba muka faɗa ba. Mu ba ɗan amin ne, kuma amin ɗin ma da babban murya. To wannan mu mun gode Allah cewar yanzu sauran 'yan uwanmu da suka yi rungumo abin da suka rungumo, sun ga karatun kuma sun gane. An yi ta surutai, wasu sun ɗauka cewa a ai shigowar mai girma gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso APC ta fi da mu. Na faɗa wa duniya cewa sam bai mana laifi ba, ba mu ga laifinsa ba. Wa'annan ɗin ne da yanzu ya gano su ne azzalumai, dama da yake mun san su tuntuni. Suka ce yanzu ya gane cewar zalunci ne ifi da mu. Kuma sun biyo mu har ɗaki. Tinubu har ɗaki na ya zo ya yi duba da rufe ciki, na ce ai a shari'ar musulunci ita asara sai dai ta zo baka ganta ba. Duk wanda ya rungumi asara ido biyu yana kallo haramun ne. Tunda mun ganta ƙuru-ƙuru muka ce ba da mu ba. A ai kai ka zama national officer, nake in ba kanan kun san na nan ne. Wannan gayyar tamu ba za mu yadda a je a zalunce ta ba. Yau da kani Rabi'u Musa Kwankwaso, duk wanda ya ɗau jakarsa ya tafi Abuja zai siyasarsa ya shiga ya fita. Ku da kuke nan fa ba ku da wani guri da ya wuce kana. Ba ku da wani guri da ya wuce nan. Wallahi Allah ya gani, da in samu shugaban ƙasa Kano ta lalace gara kan samu kanan ta ginu.
Wala yi kira.
Wannan muka ce, a'a ka bari, muka ce a'a ba za mu zauna ba, mutunci muke yi wa. To mun gode Allah cewa lokaci ya yi da al'ummar mu ta Kano za mu zo Mu haɗa hannu guri guda, mu jingine wani saɓani na fahimta kowane iri ne don al'ummar mu ta tsira.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, Sardauna.
Kuma wallahi wannan nauyin da mu da muke jagorantar ku da ku da kuke mana biyayya. Yau in ka tara masu katin jam'iyya na APC da masu katin jam'iyya na PDP, duk gaba ɗayan ka tara su ba za su wuce miliyan 2, miliyan 3 ko miliyan 5 in ka tura da yawa. Mutanen Kano kana zancen kusan mutum miliyan 20. Hakkinmu ne mu da muka ce mun ji mun gani da muke siyasa. Hakkin wancan mutanen wajen miliyan 10 a wuyan mu yake. Ko me ka kira jam'iyyarka, wallahi in baka zo ka ba da gudunmawa an samar da alheri ga wancan gayyar ta Allah da annabi ba, sai Allah ya tambaye ka. Don haka mu ba ma kwanto, kuma ba mu yi mamaki ba da yanzu kowa ya gane karatun cewa mu dawo uwa ɗaya uba ɗaya a Kano. Mu yi abin da za mu sa waɗanda za su cire mana kitse a wuta. Shi ne abin da muke nema. Ba wanda zai zo ya mana ƙaryar, ai an daga ƙaryar biyayyar shi wanda ake cewa an bi. Yau shekara 3 me aka tsinana wa Kano duk da ƙuri'ar da aka taru aka bayar? Don haka muna yi muku fatan alheri, kuma muna addu'a cewar Allah ya ƙara haɗa kawunan al'ummarmu, Allah ya ƙara arzikin ƙasarmu da jiharmu. Allah ka kawar mana dukkanin wasu shugabanni azzalumai wanda ba sa tausaya wa al'umma. Maganar kotu ba za mu yi ta ba tun da an kai wa alƙali, amma muna nan muna jira. Ita gaskiya dai guda ɗaya ce, kuma tuni tarihi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa riƙe gaskiya da tsare gaskiya ba sa hana a sha wuya, amma babu jin kunya. Muna nan muna jira. Na yi muku godiya da wannan ziyara da kuka kawo.
Amin, mikiya mai hangen nesa.
Na kuma yi muku fatan alheri. A ƙarshe, kiran da muke wa duk wani wanda yake kiran kansa ɗan siyasa ko ma wace.